Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, mu gyara zamantakewanmu da ‘yan uwanmu, sannan mu gyara wato mu zamanto masu kyakkyawar alaƙa game da addininmu, sannan mu yi wa Allah biyayya, sannan mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. ‘Yan uwa, wannan wato wani matashi ne wanda yake bayar da wato labarin abin da yake kasancewa a kabari. Daidai da kwana 3 za ka kalla duk mutum ya bi ya rikice baki ɗaya, wato ya zama mutum ne amma ba mutum ba bayan ya mutu. To fatanmu Allah sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu Aljannatul Firdausi, wanda suka rasu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Yanda jikin ɗan adam yake komawa bayan shigarsa kabari. A rana ta farko da ɗan adam ya shiga kabari, cikinsa ne yake fara wari da kuma al'aura. Dama waɗannan abubuwa su ɗan adam ya fi ba muhimmanci a rayuwarsa, har ake saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala saboda su. Rana ta biyu kuma jikin ɗan adam ne zai fara kumbura, musamman fuska da 'yan yatsu. Sannan fata za ta canza launi daga kalar ta zuwa koriya. Sannan rana ta uku sai kayan ciki kuma su fara kumbura, musamman ƙoda, hanta da huhu. Sannan su dinga fitar da wari mara daɗi, wanda hakan zai janyo hankalin ƙudaje daga nisan kilomita 5. Bayan wasu watanni sai tsutsa ta zo ta rufe jiki gaba ɗayansa, tana cin namansa har ya ƙare. Bayan wata 6 da za a zo a buɗe kabari, babu abin da za a gani sai ƙashin jikin mutum kawai. Bayan shekara 1 kuwa komai ya ƙare, babu abin da za a gani sai wani guntun ƙashi da ake kira ajibu zanab, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa idan ya rage hakan sani ake dawo da halittar ɗan adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine jikin da muka fifita sama da komai a duniya, kuma muka yadda mu saɓa wa Allah don gyara shi da yi masa kwalliya. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan tunatarwar, don Allah ba don ni ba, domin mu haɗu a ladan baki ɗaya da ni da ku. Na gode, ni na ku Prince Kano. Allah ka sa mutuwar mu ta zo mai sauƙi.
Da fatan dai kun ji duk abin da yake faruwa. To fatanmu Allah sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya kamata daga jin wannan wa'azi duk wani abin da muke yi na ba daidai ba mu nutsu kuma mu mayar da hankalinmu. Wato mu san cewa ko me muke Allah na kallon mu. Kada mu zamanto masu shagala da duniya, domin ita duniya 'yar ƙalilan ce, da muka zo ta a haka kuma za mu bar ta mu koma. Fatanmu Allah sa mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Ku yi ƙoƙari ku yi share na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Daga zarar mun samu sababbin bidiyo ire-iren wannan da kuma waɗanda suka fi wannan, za mu sakar muku a wannan tasha mai albarka ta Labarin Duniya.